Domin Allah ya ce man shaƙi rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah ya shirya da Bukhari da Muslim su ne mafi littattafai na hadisi. Wannan Muslim muna magana ga shiryar da mutane ga ranar Juma'a, kuma abin nan Nasara su ma an kace Juma'a sun kazan suna bin Yahudawa ga Asabar, sai karkatar da su sun ka koma Lahadi. Sun ka ce wai su koma ran Lahadi domin ita ce yini na farko da Allah ya fara aikin halitta. To, bismillahir rahmanir rahim. Wa haddathana Amr ibn Naqid حدثنا سفيان بن عيينة عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منزون الله ياتي نحن الآخرون ونحن السابقون. Mu ne na ƙarshe kuma mu ne masu tserewa. Wato wajen halitta mu ne na ƙarshe don mu mun ka tawo daga baya, amma wa nahnu sabiquna kuma amma mu ne na farko yawmal qiyama, domin mu za a fara wa hisabi kamin a fara wa kamin a yi sauran abin mutane. Bai da anna kulla ummatin utiyar kitab, bayan kowace al'umma an ba ta littafi min qabli na gabanin mu, kun ga kenan shine zaman mu na ƙarshe kenan. Wa utinahu min ba'di, an ka ba mu shi littafin mu kuma an ka ba mu littafin abin nan bayan su, wato Qur'ani ya taho bayan Taurata da Injil. Thumma hadha al-yawm, sannan wannan yini ranar Asabar alladhi katabahu Allahu alaina, wanda yake Allah ya wajabta shi akan mu, hadana Allahu lahu, Allah ya shiryar da mu zuwa gare shi. Fa nasu lana fihi taba'un, wato mutane ga in an koma ga ranar ibada, wato mutane ga wannan yini, wato mutane masu bi ne gare mu, sun zan bayar gare mu, domin abin nan al-yahudu gada, Yahudawa gobe, wato kenan ran Asabar, wannan Nasara ba da gadin, Nasara su kuma bayan Asabar. Kun ga kenan su ne na farko ga halitta, amma mu ne na farko ga abin nan fifiko. Sannan kuma wannan yini ranar Juma'a ya fi kowane yini a daraja, saboda haka Allah ya ɗaukaka mu a kansu. Kun gane? To, wa hadathana Ibn Abi Umar hadathana Sufyan an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira wa Ibn Tawus an Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce nahnu al-akhirun, mu ne na ƙarshe ga halitta ko ku ga zakkuwa, wa nahnu sabiquna, mu ne masu tserewa yawmal qiyamah, ranar kiyama, bi mithlihi, kamar sauran abin nan na cewa ranar Asabar, ranar Juma'a an shirya da mu zuwa gare ta. Kun gane? Wa hadathana Qutaybah ibn Sa'id wa Zuhair ibn Harb qala, suka ce hadathana Jarir an al-Amash an Abi Salih an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahnu al-akhiruna al-awwal, mu ne na ƙarshe ko mu ne na farko yawmal qiyama. Nan duniya mu ne na ƙarshe, amma lahira mu ne na farko ga hisabi. Mu za mu fara shiga aljanna in Allah ya so kamin su abin nan, kamin na ƙwarai ɗin su su shiga.
Dukkan al'umma za mu.
To wa nahnu awwalu man yadkhulu janna, mu ne farko wanda zai fara shiga aljanna. Bai da annahum utul kitab, bayan su an ba su littafin min qabli na gabanin mu, wa utinahu, an ka ba mu littafin min ba'dihim, bayan su. Fa ikhtalafu, sai suka saba, an ce su ɗauki ranar Juma'a sannan ranar ibada, sai suka saba. Wato waɗannan suka ce ai mu ɗauki ranar Asabar, ranar ne Allah bai aiki bai huta, ran ne ya kamata mu mu gaishe shi. Waɗannan sun ka ce a ran Lahadi ya fara aiki na halittar duniya, saboda haka mu gaishe shi ranar da ya fara aiki. Mu kuma an ka ce mu gaishe shi ran Juma'a. Wa hadana Allah, Allah ya shiryar da mu limakhtalafu fi, ga abin da sun kasa min alhaqqi na gaskiya. Wato ashe kenan ranar Juma'a ita ce gaskiya, duk kowa shi an ka umarce shi da shi. Wa hadha yawmuhum, wannan shine yinin su alladhi ikhtalafu fihi, wato wannan ranar Juma'a shine yinin da an ka ce su abin nan su ɗauka abin ibada, sai suka saba. Hadana Allah, sai Allah ya shirya da mu lahu zuwa gare shi. Qala, annabi ya ce al yawmul jumu'ati ko al yawmu yawmul jumu'a, yau yinin Juma'a ne. Fa yawmu lana, wato saboda ka yinin nan na Juma'a shi an ka ba mu. Wa gadan lil yahudu, gobe shi kuma na Yahudawa Asabat. Wa ba da gadin, bayan gobe kuma alin Nasara, wato shine ran Lahadi. Kowane su ba Allah ya yanka masa ba, shi ya zaɓa. Mu ɗaya ne an ka ba.
Mu ɗaya Allah ya yanka ma mun ka bi abin da ya yanka muna. Amin, Allah ya sa. Wa haddathana Muhammad ibn Rafi haddathana Abdul Razzaq akhbarana Ma'mar an Hammam ibn Munabbi akhi Wahab ibn Munabbi qala hadha ma haddathana Abu Hurairah. Wannan shine Abu Hurairah ya faɗa mana shi ko ya rawaito an Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga Muhammad manzon Allah. Qala, ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, nahnu al-akhiruna as-sabiqun, mu ne na ƙarshe kuma mu ne masu tserewa ranar kiyama. Bai da annahum, bayan su, utul kitaba, an ba su littafi, min qabli na gabanin mu, wa utina ku an ka ba mu shi, min ba'dihim, bayan su. Wa hadha yawmuhum, wannan shine yinin su, alladhi furida alaihim, wato ranar juma'a shine yinin da an kai wajabta musu su bi. Faftaraku fi, sai sun ka saba, sun ka bace daga gare shi. Fa hadana Allahu lahu, Allah shi dai da mu zuwa gare shi. Fahum lana fihi tabun, saboda haka su wato ga gare mu masu bi ne gare mu fihi, wato ga ranar juma'a din, domin ranar juma'a ranar ne ibada, mahihiciyar rana gare mu ta ibada. Sannan su kuma wal yahudu gadan, Yahuda gobe Asabar, wan nasara ba da gadin, ranar Lahadi. Kun gane? حدثنا أبو كريب وواصل بن عبد الأعلى قال سكتي حدثنا ابن فضيل عن أبي مالك الأشجعي عن أبي حازم عن أبي هريرة وعن ربعي، كما أن رويته daga Rabi'i ibn Jirash, shi kuma ya rawaito an Huzaifa qala suka ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama adallallahu anil jum'ati man kana qablana, Allah ya juyar da waɗanda a gabanin mu daga barin juma'a, ba su gane ta ba. Fa kana lil yahudi yawmus sabti, saboda haka wato yawmus sabti ya zama na abin nan na Yahudawa. Kun gani ran nan suke yin aski, don haka ake ce mai sabata ya aski kai. Wakala nin nasara yawmul ahad, ga rana ga nasara shi ko ranar abin nan, rana ta farko ta fara aiki. Faja Allahu bina, Allah ya zo muna, ya zo da mu, fa hadana, ya shiryar da mu, liyawmil jumu'ati, ga ranar juma'a. Waja'ala al-jumu'ata, ya sanya juma'a tamu, wa sabta, sannan Asabar ga yahud, wal ahad, sannan Lahadi ga kiristoci. Kun gani kila wannan shi domin musulmi ba ce su yi su aje aiki ranar Asabar ba, ba hana su yin aiki ranar Asabar ba. Yahudawa haram ne su yi aiki ranar Asabar, har ma waɗanda na yi abin nan zalunci cikin sun kai aiki ranar Asabar amince su birare, sannan an halaka su. Ba hana su aiki ranar juma'a ba. Sannan kuma wannan ya taimake mu, in ba don haka nan ba da an ce kiristoci ran Asabar suke hutu, da mun ɗauki juma'a da Asabar kwana biyu ɗin nan da ake na hutu. Da yake bai ba mu da Yahudawa a nan, ko akwai su ba kula da su ba. Kiristoci a gare mu. Kun ga wata bai yiwa a yi hutu ran juma'a sannan a ƙetare kuma a yi ran Asabar a yi aiki. Allah da Allah tsare muke nan daga wannan, da ba don haka nan ba da zo an komo a juma'a da Asabar. Kun ga wata hikima ta Allah.
Allah ya ce sun zaɓi Asabar. Sannan kuma aka tabbatar musu da wannan Asabar.
Aka ce kun babu wani aiki sai ibada.
To wannan lokacin annabin su ne ko bayan?
Lokacin annabin su. In bayan annabin su ne ana saukar musu da wani hukunci.
Bayan kamar ga misali yanzu an ce su kiristoci an zaɓar musu juma'a su ma. Sannan kuma aka samu wani ya kau da su daga kiblar su zuwa ga wani.
To abin da a bambanci gare mu, an saukar ma Yahudawa da Taurat, amma kuma an ce su fita su koma abin nan wani gari daga Masar. Da sun ka fita sai suka tafi suka ce abin nan a yi musu ɗansa don su ɗora bautawa. Wannan yasa Allah ya sa musu ɗemuwa wajen shekara 40 suna yawo. Musa alaihi salamu kamin ya abin nan, kamin a zauna ya ƙaura. Haka nan kuma ɗan uwansa Haruna sun ka ƙaura. Kaga kenan ba su samu lokacin da sun ka zauna har an ka gudanar da abubuwa yadda ya kamata ba.
Lokacin da sun ka samu shiga Falasɗin, ba waɗannan ba su nan, saboda haka kenan su za su fassara da kansu. Sai suka ɗauki Asabar.
Su Musa da Harun cikin ɗimuwa suka mutu.
Cikin ɗimuwa suka mutu. Ka gane?
Sai bayan ɗimuwan ne wannan abu ya tabbata.
Eh, ba sai an zauna ba sannan za a yi sallar Juma'a. Ka gane? To su kuma abin nan Nasara, suna bin Yahudu, suna bin abin da a cikin Taurata ne, abin da ya kamata su bi abin da Yahuda ke yi ran Asabar. Shikenan daga baya, saboda abin nan, Yahudu na zagin, suna ce musu mabiya kerarre, kuma suna cewa ubansu, abin nan, annabin su bai da uba. Wannan yana ɓata musu rai, har abin nan, ƙiyayyar da tsakaninsu da Yahudawa ta hi ƙiyayyar da tsakaninsu da kowa. Sai suka ce wani abin nan, Bayahude ya karkatar da su, suka ce ga abin nan, ya yi abin nan, ya yi mafarki, ya ga Isa alaihi salam ya umarce shi da abin nan, su juyar da alƙiblar su daga ta Yahudawa su komo ga rana. Saboda haka wato duk abin nan church rana take dibi. Sannan kuma ran Asabar wadda yake ta Yahudawa suka ce su bar musu su komo ga Lahadi.
Wannan ya faru ne bayan
Bayan Isa alaihi salam. Zamanin sa ran Asabar suke yin ibada, kuma abin nan, suna dibin abin wannan dutse na abin nan, inda an ka sakara, inda an ka sa abin nan akwati. Ka gane? Kaga kenan duk aikin su da ka ne. Babu wanda za ka gani cikin littafi an ce ku yi kaza.
Cikin littafin ma wannan lalatacin nasu babu irin.
Babu. Da ka suke yi.
Amma kan ya zame da wannan ayan da ke cewa inna ma ju'ila sabtu ala allazina ikhtalafu fihi.
An sanya Asabar ga waɗanda saba ma yinin Juma'a.
To idan ba a sa annabi na da rai ba, waye zai recommend cewa?
Su ne sun ka juya. Don ana abin da ijtihadin su, sun ka rasa wannan yini ne an ka ce mu yi. Sun ka ce to kila wannan yini ne da Allah ya huta, mu tai mu yi mai, mu tsaya nan.
To ai rikicin shi sai da Isa na da rai misali. Ko kuma shi Annabi Musa alaihi salam. Ran yaushe ne suke irin wannan kamar da muke da Juma'a?
Ran Asabar.
To kenan Musa waye ce ba Asabar ba, wahayi kenan daga Allah ba?
Wato abin da Musa ai shi lokacin ba zauna ba balle a riƙe Asabar tare da shi.
Wato wahayi ya zo amma ba a samu zama aiki.
Amma ba samu zaman aiki ba. Ka gane? To madalla.
Alaga. Akan haka. Wato yanzu gode wa Allah da za mu kenan kamar yadda kai bayani. Wato Allah ya tsare mana littafin kuma ya tsare mana ranar da.
Haka ne, annabi ya nuna mana tun yana da rai ga ranar.
Mun kama.
Alhamdulillah.
Mun kama.
Amin. Yana yi ba.
Akan makalla, ai harshenka da bayanin da za ka ba cikakke.
To Allah shiryar da mu. To, bismillahir rahmanir rahim. Muna magana akan abin nan ranar Asabar gare mu. Ranar Juma'a ya gare mu, Asabar ga Yahud, Lahadi ga abin nan, Kiristoci. Wa kadhalika hum taba'un lana. Wato haka nan su abin nan waɗanda aka gabane mu masu bi ne gare mu yawmal qiyamati, har ranar kiyama ma mu za a fara wa hisabi, mu fara shiga aljanna kamin mutanen su na ƙwarai su shiga aljanna. Kun gane? Amma duk Bayahude kamin wanda ke shiga aljanna ya zauna kamin Isa ya zo alaihi salam. Bayan da Isa ya taho, babu Yahudan da ke shiga aljanna matuƙar ya zauna cikin Yahudanci nan, sai da in ya shiga cikin Masihiyya. Sannan kuma duk wanda an Masihi mai bin Isa, ba mai shiga aljanna sai wanda yake ya mutu gabanin zakuwar musulunci. Wanda ya taho bayan musulunci ba, domin ya karyata Isa alaihi salam, don ya ce, "Keep to what I am telling you until Comforter comes. When he comes, he will tell you things which I cannot tell you now." Duk wanda yake bai bi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba daga cikin su, to bai bi magana Isa ba alaihi salam. Saboda haka wato ba zai shiga aljanna ba. Sun zan ƴaƴan kerarru.
Cikin Bible an ce duk wanda an ka kere an la'ane shi. Saboda haka Allah ya tsare Isa daga la'ana. Wa kadhalika hum tabi'un lana yawm al-qiyamah, nahnu al-akhiruna, mu ne na ƙarshe, min ahli dunya, ga mutanen duniya, ga halitta mu ne na ƙarshe. Wal awwaluna, mu ne na farko, yawm al-qiyamah, ranar qiyama. Al-maqdiyu lahum, wannan za a wa hukunci qabla al-khalaiq, gabanin sauran talikai. Wa fi riwayat Wasil, ga riwayat Wasil, al-maqdiyu bainahum, mu ne ake farawa hukunci gabanin awa waɗanda ba mu ba. Kun gane? حدثنا أبو كريب حدثنا ابن أبي زائدة عن سعد بن طارق حدثني ربعي بن خراش عن حذيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هدينا إلى الجمعة، an shiryar da mu zuwa ga tsayawa ranar Juma'a mu ibada. Wa adallallahu anha, Allah ya karkatar da man kana qablana, waɗanda a gabanin mu, anha, daga barin Juma'a. Fadakar bi ma'ana hadisi Ibn Fudayl, ya ci gaba har ya kare kamar hadisin da Ibn Fudayl ya ambata. To wani abin nan kuma.
Malam, game da maganar hutu, ranar hutun nan. Wato ku manyan malamai ko kuka jawo mana kada mu samu Juma'a ɗin nan, Asabar da Lahadi ta tabbata a kanmu muna hutawa a kansu. Bayan kuma wannan abu kamar ɗaukaka ne ga su Yahudawa da Nasara a kanmu. Juma'a da Asabar, kamar yadda ka faɗa ɗin nan. Wato zaman da muke yi tare da Kiristoci a ƙasar nan, akwai abubuwa waɗanda yake ko da addininmu bai ƙarfafa ƙwarai a kan shi ba, idan muka sake shi a wasa-wasa zai zama wulakanci a addinin. To ya kamata nan gaba, a gafarta malam, ku riƙa dagewa a riƙa ba mu abin, ko da abin nan ba wajibi ba ne ga addininmu, domin kuma barin shi zai sa mu faɗa ga wani abu kuma wanda shike nakasarsa ta fi nauyi da amsar wannan abu da ke hakkin wanda muke gani kamar ba hakkin mu ba ne.
To ina tsammanin magana ba haka take ba. Ga musulunci in ka karkace da Allah ya ce nan ka karkace.
Allahu akbar.
Shikenan.
Ya jawo mana rashin sallah cikin lokaci.
A'a, sallar Juma'a matuƙar kayi ta kace assalamu alaikum, sannan ka tashi ka kama la'asar, ka samu raka'a guda kamin rana ta faɗi, Juma'a ka tayi.
Amma mun yi hasaran farkon lokaci.
Mun yi hasarar farkon lokaci, amma ba mu yi hasarar mutane ba.
Amma an ce wanda ya hasaran farkon lokaci.
Kuma wannan ya jawo mana muna yin fatauci mu cikin kwana 7 duka duk muna aiki. Cikin kwana 7 duk muna aiki, muna abin nan. Su an hana su ranar Asabar, waɗancan an hana su ranar Lahadi. Kaga kenan muna da ikon ran Juma'a mu hidda kantunan mu abin nan mu, su ba su da iko ran Asabar, su kuma waɗancan ba su da iko ran Lahadi. Kaga yanzu ma har sun fara tawaye, suna buɗe ran Lahadi. Ka gane? To ma da wata rahama ce gare mu. Ko da abin nan ga ganin mutum yana ganin in ya bi wannan hanya kamar za a cuce shi, amma in ya bi abin da Allah ya ce, Allah zai nuna masa ƙarshe cewa wannan hanya ita tafi. Ka gane? To mu ci gaba. Hutun da ake yi da waɗanda almajirai ake ba su Alhamis da Juma'a, wannan Umarul Khattab ya bayar da shi ga yara masu karatun Qur'ani, ba ga sauran dattijawa ba. Da sun ka tafi tarbonsa, ya komo daga Madina, ya komo daga Makka, aka fita tarbonsa, sai yara suka tafi har suka kwana ran Alhamis tare da shi, sannan ran Juma'a an ka shigo. Sai ya tambayi sahabbansa ya ce, mi yara ke so in yi saka musu domin sun tarbe ni an kwana akan hanya mun shigo tare? An ka ce a ba su aminan lokacin hutawa, wato na karatu, domin mutum ya ta karatu babu ranar hutawa, kun ga akwai wahala ga yara. Sai ya ce to lokacin nan da sun ka tarbe ni ran Alhamis da Juma'a kamin a yi sallar Juma'a. Shi kenan aka abu karatu. Yaran ka ba. To ba karatu kake zuwa ba, duk mai zuwa karatu ai yaro ne. To mu ci gaba ko? To babu. Sannan wannan shi kuma da attafe yana nuna ana son mutum ya taho masallaci da wuri-wuri, ga hukunci nan.
Kada ka bari sai lokaci ya ƙure ka shigo masallaci, abin nan, nan da nan ka yi raka'a biyu da gaugawa, ko kuma ka iske liman na huɗuba ka zauna wai kana can kana abin nan, ka tsare kana wani abu.
To malam, ai su ga irin ayyukan ya zo malam. Yanzu shugabanni mu ba su samu wannan ladan don suna ofis.
A to ba dai mahiya sun samu ba. Yi ƙoƙari kai ka samu. Wa haddathani Abu Tahir wa Harmala wa Amr ibn Sawad al-Amiri qala Abu Tahir haddathana, shi Abu Tahir ya ce haddathana, shi na farko. Wa qala al-akharani, wadancan mutum biyu, wato Harmala da Amru, suka ce akhbarana, maimakon su ce haddathana. Suka ce Ibnu Wahab ya ba su labari, akhbarani Yunus an Ibn Shihab, akhbarani Abu Abdullah al-Aghar annahu sami'a Abu Hurairah, shi Agar ya ji Abu Hurairah ya kula yana cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, idan kana yawmul jumu'ati, in ranar juma'a ya zamo, kana ala kulli babin min abwabil masjidi mala'ikatu, akwai mala'iki ga kowace ƙofa daga cikin kofofin masallaci. Yaktubuna al-awwal fal awwal, duk wanda ya fara shigowa cikin masallaci su rubuta shi, sannan mai bi masa, sannan duk wanda ya shigo sai a ta rubutawa cikin littafin su a rajista ya yi sallar juma'a. Fa idza jalasa al-imamu, in limami ya zauna akan minbari, tawau aso sai su rihe takardun registration. Waja'u yastami'una dhikra, sai su to don saurari wa'azi, don saurari abin nan huduba. Kun ga huduba ana ce mata zikir. Kun gane? Wa masalul muhajjir, abin da an misalin wanda ya hito ya taho da wuri wuri shine muhajjir, wanda ya bil hajira, wanda ya taho da wuri wuri, kamasalil ladhi yuhdil bagala badana, abin da an misalin wanda ya taho da wuri wuri ga sallar juma'a kamar wanda ya ba da hadaya, abin nan, raƙuma ya soke ta don ibada. Kun gane? Kalladhi yuhdi baqara, summa kalladhi yuhdi baqara, sannan wanda ya taho na biyu bayan sa'a ta farko ta ƙare, sa'a ta biyu, shi kuma kamar ya ba da nagge a yanke. Summa kalladhi yuhdil kabshi, bayan haka nan kuma in sa'a ta biyu ta ƙare, sa'a ta uku ta shigo, wanda ya zo a wannan lokaci kamar ya ba da rago a yanka. Summa kalladhi yuhdid dajaja, bayan haka nan in wannan sa'a ta wuce, wanda ya taho daga baya kamar ya ba da kaza. Summa kalladhi yuhdil baila, wanda ya taho ga wannan sa'a ta ƙarshe kamar ya ba da kwai guda.
Shugabannin mu kenan.
Wanda ya taho bayan liman ya zauna, to sunan shi bai bayyana, ko da yake yayi sallah, amma sunan shi bai bayyana cikin rajista ba.
To yanzu malam, yanzu akan wannan karatu da muka yi, daga kan gwamna, daga kan kwamishina har zuwa gwamna, ba su samu wannan ladan.
Ai ba su samu, to abin suna can suna wani aiki kuma.
To ka gani malam, tun da shike kuma wani tsari na mulki na ƙasa ya yarda da shari'ar musulunci wadda za ta ba musulmi dama ya zo samu irin wannan falala. Ashe kuma wato wannan damar da aka hana mutum ya samu, ya kamata kuma a cikin ƙa'idar siyasa musulmai su nemi juma'a ɗin nan, ko da yake ba a ce ta zama farilla akan su huta ba, don su dace su samu irin waɗannan falala. Shi ne magana da nake so.
To bari in gaya ma amsa daga wannan. Kaga wannan falala ta talaka ce wanda bai da wani aiki. Wanda yake yana da aikin yi don jama'a ta karu, ya fi wannan aikin.
Amma in ya haɗa biyu malam.
Ai bai haɗuwa. Bai haɗuwa.
Saurara jama'a.
Domin yana can yana aikin hukuma. Aikin nan na hukuma, wato aiki ne na jama'a gaba ɗaya. Ladar da zai samu ta fi wannan. Saboda haka wannan lada ce ta miskini.
Malam, talakawa ba sun ce ma annabi ba, masu arziki sun wuce da
Oho, wannan ai ƙara ƙarfafa ka ne, ƙara ƙarfafa ne ga maganar ka.
Saurara jama'a.
Ka gane? حدثنا يحيى بن يحيى وعمرو الناقد عن سفيان عن الزهري عن سعيد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله، كما wannan dai hadisin.
Wa hadathana Qutaybah ibn Sa'id hadathana Yaqub yani ibn Abd الرحمن an Suhail an abihi an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, ala kulli babi min abwabil masjid, ga kowace ƙofa daga cikin kofofin masallaci, malakun, akwai mala'iki, ya katubu al-awwal fal awwal, yana rubuta na farko sannan mai bi masa. Masalul jazur, masalul jazur. Bayan haka nan kuma Annabi sai ya sifanta wato raƙumi wanda ake yankewa, wato wanda mutum kamar ya samu wanda ya layya da shi. Summa nazzalahum, sannan ya saukar da su, hatta sagara, har ya kai ya karamta, ila mithlil bailati, wato kamar raƙumi, sannan nagge, sannan rago, sannan zakara, sannan kwai, shine na ƙarshe. Fa idza jalasa al-imamu, in liman ya zauna, to ya taso sai naɗe takardun registration. Wa hadaru dhikr, duk mala'iku su halarci wa'azi na huɗuba. Kun ga kenan wanda bai shigo ba nan sunan shi bai bayyana ba cikin waɗannan littafai. Ko da ya
Ko da zo da wuri ya tsaya a waje.
Ko da ya tsaya a waje bai shigo ba, don su akan ƙofar masallaci suke.
Amma mu limamu ma ai ba sa zuwa sai ƙarshe.
A'a, nan suke zama.
Suna zama nan ne.
Eh, saboda haka shi liman ya samu, don da ya shigo ya samu.
Ko ya zo da wuri, in ya tsaya can waje ba da sai dai ya shigo cikin.
A ga ai masallaci cikin masallaci ne, har waɗanda yake suna sallah can tare, ai duk sun shigo sun samu. Amin. To sai kuma wani babi na mene? To saurare ga huɗuba wajibi ne. حدثنا أمية بن بسطام حدثنا يزيد يعني ابن زريع حدثنا روح عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من اغتسل, wanda ya wanka ranar Juma'a, summa atal jumu'ata, sannan ya zo ma Juma'a, fa salla ma qaddara lahu, yayi sallah abin da an ka kaddara mai, domin in ya taho da wuri kun ga zai samu shi ta yin salloli. Summa ansata, sannan ya shiru, wato lokacin da ake khutba, hatta yafruga min khutbati, har liman ya ƙare khutba shi yayi shiru yana saurare. Summa yusalli ma'ahu, sannan shi sallah tare da liman sallar Juma'a. Gufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra, tun daga wannan lokaci an gafarta mai kuma an hana shi wani zunubi har wata Juma'a ta zo. Wa fadlu salasata ayyam, sannan da ƙarin kwana 3, ya zan kwana 10 kenan. Wato duk wanda ya sallar Juma'a mai kyau tare da shi, cikin kwana 10 ana tsare shi ba zai yi zunubi ba. Eh? Ayya, to wannan daban kuma. Liyafa ga wannan kuma abin nan ga liyafa ya samu.
Wannan falala sai wanda ya saurari huɗuba. Kuma waɗannan ma'aikata ba su saurari huɗuba ko su zuwa ana
A'a, shi dai shi zan yana nan, yana nan. Wato abin da za a ce wanda za mu zo a kansa, sharaɗin Juma'a, wato shi zan mutum 12 sun ji abin da liman ke faɗa. Wannan za mu taho mu yi magana a kan shi. Ji na fahimta.
Za mu ƙoƙari kamar da Murtala ya jawo hutu da Allah da hutu, aka jawo Asabar. To za mu ƙoƙarin a riƙa tashi ma'aikata tashi 12 ba.
To wannan ba hannuna yake ba.
A in kai mu manyan magana ne.
Ai yanzu alga malam, ko bayan ma ba ga hannunka yake ba. Ai kai karanta wa ka tuntuni ka nuna a Juma'an nan a rabu da ita, tun da shi ke ma dai addini bai ce a huta a ciki.
Haka ne.
Saboda haka magana ma ka ce a tashi 12 ma ina ganin ba za ka ce ba.
Ba zan ce ba.
A wai ba da shawara.
Ai ba da shawara. Juma'a duk mu huta.
To ai abin nan an hana abin nan da gama Juma'a ma an hana ka tsaya cikin masallaci kai nafila, hita zuwa fatauci. Wa idza qudiyat salatu fabtagu abin nan fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Da an gama ku hita ku kama sana'a. Ko nafila an hana ka tsaya kai nafila cikin masallaci.
Hutun ko bid'a ne.
Daga ina an ka gada?
Mata yi shiru. Wa haddathana Yahya ibn Yahya wa Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Abu Kurayb qala Yahya ya ce akhbarana wa qala al-akharan wa anta mubi su ko haddathana wa do sun ruwaito ga Abu Muawiya an al-A'mashi an Abi Salih an Abi Hurairah qala Abu Hurairah ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, don Allah ya ce man tawadda fa hasana al-wudu, wanda ya alwala kyautata alwala, suma atal jumu'ata, sannan ya zo ma juma'a, fasta ma ya saurara, wa ansata, sannan ya shiru bai magana ba da lokacin da ake huɗu ba, gufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati, an gafarta mai abin da tsakaninsa da wa bainal jumu'ati da wata jumu'a, wa ziyadatu salatu ayyamin, da ƙarin kwana 3. Kun gani, wato wannan ya nuna alwala ba ce wanka ba. Ashe ya nuna wankan nan ba farilla ba ne, wajibi ne, wujubu sunan. Kun gane? In mutum ya yi alwala ya taho ya yi sallah, a sallar shi ta yi kyawu. Amma abin nan ya yi wanka sunna ne mai ƙarfi.
Wajen sauraron huɗu ba. Wasu suna cewa idan liman yana huɗu ba, mutum ya ce ma wani zo nan ga wuri nan, yayi lagau.
Ba ma wannan ba, ko share ƙasa ka yi kayi lagau. Yana yi hankuri har ya zo. Wa man masal hasa, gashi nan ma wanda ya shafi ƙasa tsakuwa ya gyara ana huɗu ba, faƙalla gashi ma ya lagau, balle magana. To.
Malam, ƙarin bayani. Ina ga waɗannan 'yan agaji masu yawo da akwatin wannan huɗu ba?
Lokacin huɗu ba suna yawon? A'a, an hana a wannan lokaci, a tsayawa ake yi, ba su yi.
An ji faɗi, to wanda ya ji ya gyara.
To, bismillahir rahmanir rahim. Sai kuma wato babi na cewa ana yin sallar juma'a da wuri-wuri. Wa haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Ishaq ibn Ibrahim. Qala Abu Bakar, Abu Bakar ya ce haddathana Yahya ibn Adam, haddathana Hasan ibn Ayyash, an Ja'far ibn Muhammad, an abihi, an Jabir ibn Abdullah qala kunna nusalli ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mun zan muna yin sallar juma'a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa narji'u, sannan mu koma zuwa gidajenmu. Fa nurihu nawadihana, sannan mu saki wato raƙumman mu masu aiki. Asalin nadiha abin nan shanu masu shayar da ruwa, masu shayar da gonaki ruwa. Wato kenan dabbobin ba su samun dama a sake su su ta zuwa kiwo sai an yi juma'a an koma. Wannan ya nuna kenan wato abin nan musulmi na farko tun lokacin sakin raƙumma bai yi ba, lokacin sakin abin nan shanu bai yi ba suke zakuwa masallaci. Bayan an gama sallah sannan su sake su abin nan su ci abinci. Wannan ya nuna kenan ana yin sallah da wuri-wuri. Qala Hasan, Hasan ya ce fa qultu li Jafar, nace ma Jafar, fi ayi sa'atin tilka, ga wani lokaci ne kuke yin sallan nan? Qala zawala shamsu, sai rana ta gushe daga tsaka sannan ake yi.
12:30.
Kamar 12:30. Wa haddathani al-Qasim ibn Zakariya, haddathana Khalid ibn Makhlad, hawala sanad. Wa haddathani Abdullah ibn Abd الرحمن ad-Darimi, haddathana Yahya ibn Hassan, qala sukace, qala jami'a su duka sukace haddathana Sulaiman ibn Bilal an Jafar an abihi annahu sa'ala Jabir ibn Abdullah, ya tambayi Jabir ibn Abdullah, mata kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli juma'a, yaushe ne manzon Allah ke sallar juma'a ran juma'a? Qala kana yusalli, annabi ya zan yana yin sallah, summa nasabu ila jamalina, sanan mu tayi zuwa ga raƙumman mu, wa nurihu mu sake su zuwa kiyo. Wannan ya nuna kenan da wuri da zada Abdullahi, Abdullahi ya kara fi hadisi ga hadisinsa, hina tazulu shamsu, wato kenan yana yin sallah lokacin da rana ta gushe daga tsaka, yani annawadi ko kuma sura umma ɗin nan ana sakin su bayan rana ta gushe daga tsaka. Kun gane? حدثنا عبد الله بن مسلمة ابن قعنب ويحيى ابن يحيى وعلي بن حجر قال يحيى أخبرنا، يحيى أخبرنا، وقال الآخر أن سنة وسن كتي حدثنا عبد العزيز كم داكتا حدثنا عبد العزيز ابن أبي حازم عن أبيه عن سهل قال كنا نقيل, mun zan muna baccin rana, wala na tagazza, amma ba mu cin abincin rana illa ba da juma'a, sai bayan an yi sallar juma'a. Zada ibn Hujr, Ibn Hujr ya ƙara fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba mu cin abinci mu tai juma'a sai bayan mun komo daga sallar juma'a, sannan za mu ci abinci. Kun gane? حدثنا يحيى بن يحيى وإسحاق بن إبراهيم قال suka ce أخبرنا وكيع عن يعلى ابن الحارث المحاربي عن إياس بن سلمة ابن الأكوع عن أبيه قال كنا نجمع مع رسول الله, mun zan muna yin juma'a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza zalat ash-shams, in rana ta gushe daga tsaka, summa narji'u natatabba'u al-faya, sannan mu komo muna ƙoƙarin bin inuwan marece, wato babu inuwa bata haɗe ko ina ba, sai muna bin bangaye kusa kusa don mu dan huta saboda zafin rana. Wannan ya nuna da rana ta karkata sai a yi sallar juma'a. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا هشام بن عبد الملك حدثنا يعلى بن حارث عن إياس بن سلمة ابن الأكوع عن أبيه قال كنا نصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الجمعة, mun zan muna sallar juma'a tare da manzon Allah, fa narji, mu komo gida, wa ma najidu lil khitani fa an ba mu samu inuwan mareci ta hito sosai ba dullubi, balle har mu dore shan inuwa da shi. Wato lokacin da muke hitowa daga masallaci, inuwar gabas ba ta yi yawa ba, balle mu tsaya mu huta da shi. Kun ga cikin zafi kenan. To sai wani abin nan mubabi na huɗu ba ta ne. To abin nan huɗu ba, in an yi sallar juma'a, wato kamin a yi sallar juma'a, wato abin nan sai an yi huɗuba biyu. Gashi nan wa haddathana Ubaidullah Ibn Umar al-Qawariri wa Abu Kamil al-Jahdari jami'an, su duka an Khalid, sun rawaito daga Khalid. Qala shi Khalid, qala Abu Kamil, Abu Kamil ya ce haddathana Khalid ibn al-Harith haddathana Abdullah an Nafi' an Ibn Umar qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya khatubu yawm al-jumu'a, manzon Allah ya zan yana huɗuba ranar juma'a qa'iman, yana tsaye, ashe ba bai halatta a zauna. Thumma yajlisu, sannan in ya huɗuba tsaye ya zauna tsakanin huɗuba biyu. Thumma yaqumu, sannan ya tashi ya cika abin nan huɗuba ta biyu. Kala kama taf'aluna al-yawma, yana yi kamar yadda kuke yi yau, neman ya fara huɗuba tsaye, sannan ya zauna, sannan ya tashi ya kare. Wa haddathana Yahya ibn Yahya wa Hasan ibn Rabi wa Abu Bakar ibn Abi Shayba qala Yahya, Yahya ya ce akhbarana, wa qala al-akhar, saura biyu sun kace haddathana na Abu al-Ahwas an Simakin an Jabir ibn Samura qala kana lin nabi sallallahu alaihi wasallam khutbatan, annabi wato khutba biyu sun zaga annabi, wato khutba biyu shike yi, yajlisu bainahuma, yana zama tsakanin su. To cikin huduban nan ya qara'ul qur'ani, yana karatun qur'ani, wa yuzakkiru nasa, yana tunatar da mutane. Sharadin huduba shi zan akwai karatun qur'ani ciki, kuma akwai wa'azi ciki, sannan akwai salati ciki, akwai wa'azi kuma ciki. Wato waɗannan su a sharuɗan huɗuba guda huɗu. Kun gane?
Dole ta kasance da larabci.
Tila ta kasance da larabci. In ba ta kasance da larabci ba, nan cikin masallaci yana yiwa ka samu Hausawa, ka samu Fulani, ka samu Bare-bari, ka samu Yarubawa, ka samu waɗanda yake ba su jin Hausa juna. Wani a harshen da za mu ji? Eh? To, don me gwamna ke magana da Turanci ba shi da Hausa? Ka gane? To, wato abin nan harshen musulunci larabci. Saboda haka wajibi ne ga kowane musulmi shi koyi larabci.
Ina so a taimake ni a zama liman ya zauna, menene yake
A ba shi wani komi, sai yana so ya yi addu'a.
Akwai Qur'ani ciki,
Akwai Qur'ani, akwai wa'azi, akwai salati. A sannan kuma mutum ya karanta wani abu na hadisi, shine wa'azin din. Wato ga Shafi in ba salati ba babu huɗu ba. Wa haddathana Yahya ibn Yahya akhbarana Abu Khaythama Simakin قال أنبأني جابر بن سمرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخطب، manzon Allah ya zan yana huɗuba qa'iman, yana tsaye, thumma yajlisu, sannan ya zauna, thumma yaqumu, sannan ya tashi, fa yakhutubu qa'iman, shi huɗuba yana tsaye. Faman nabba'aka annahu kana yakhutubu jalisan faqad kadhaba. Duk wanda ya baka labari ya ce annabi na zama lokacin da yake yin huɗuba, shi huɗuba da zaune, to yayi ƙarya. Kun gane? Waqad wallahi sallaitu, wallahi na yi sallah ma'ahu, tare da annabi, akthara min alfai salatin, fiye da sallah 2000, dukan su bai zauna yayi huɗuba zaune ba. To ko mu aje nan.
Juma'a 2000.
Eh, sallah 2000 ito, to wacce ake huɗuba juma'a ba? To cikin wata, cikin shekara guda juma'a nawa akwai? Eh, cikin kowane wata akwai huɗu, huɗu sau 12 nawa? Eh, 48 ko 48. To 48 abin nan, in an raba da 2000 ya shiga sau nawa? 50 ya shiga sau abin nan. Eh?
Ya shiga sau 20.
Ya shiga sau 20. Ai wato kamar dai wato wajen abin nan, wajen shekara 90 da wani abu.
A yayi dai dama ai shekara 10 aka soma.
Eh, haka ne.
A Kuba aka soma.
Kaga shi na yiwa. Eh? To, ai mun tsaya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai addu'a.
An yi addu'a.
Wato 50 cikin abin nan ta shiga sau 4. Wato in an yi shekara 40, an yi shekara, an yi abin nan, an yi 2000 har da wani abu.
Ai shekara 10.
Shekara 10.
Shekara 10 ya.
To abin to yana yiwa kenan waɗanda sun ka tsaya matsayin safa.
Kamar su
To domin sahabi ne, yana yiwa yaro ne a sadda abin nan. Wanda ya da Abubakar da Umar da Usman kamar ya yi da annabi.
Ko zai halatta a yi shi a lokaci ɗaya a fassara kuma ya da
Menene? Huɗuba? To, wato akwai Abu Hanifa yana halattawar a yi huɗuba da harshen da mutane suka iya, da shi kadai. Amma sauran malamai duka suna cewa tilas ne sai da Larabci. Saboda haka ko da mutanen da ake wa Larabcin ba su ji, tilas a yi da Larabci. Babu laifi a fassara musu bayan liman ya ƙare, ko tun bai faɗa ba, a to a fassara musu, sannan bayan kanan liman ya taushi da Larabci. Menene tarihin abin nan? Alhamis da Aljimma yara an ka ba hutu, ba kai ba. Wanda an ka yanan ƙasar. To wato can da abin nan mutum ko wani dattijo mai gida, ‘ya'yansa da waɗanda balaga da waɗanda ba su balaga ba, duk shi suke wa aiki shi kaɗai, sai ran Juma'a ya ba su hutu su tai su kurga. Wannan shine hutun da ake yi. Kaga da kamin musulunci, Hausawa ba su yin aiki ran Asabar, suna ce abin nan ta da ranar hutu, daga aski sai wanka. Kaga wannan Yahudanci ne. A'a, ta da ranar Asabar. To kuma Yahudanci a abin nan, Kiristiyaniti ta zo, sai kuma ba su aiki ran Lahadi, sai a ce yan kurga ba su ran abin nan, ran Lahadi. To sannan musulunci ya taho, musulmi sun ka canza, suna ba da ran Juma'a.
Wani me kurga?
Wato abin da kurga, kana da gona da babanka inda kake zuwa aiki kullum, ranar Juma'a ga naka ɗan ƙarami da an ka baka, shi ake ce ma kurga.
Ga yauna ki. Ayi salati ga
Salati ga Annabi.
Malam, bismillah. Malam.
Amin.